Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 26. Zuwa dare, kin san da daddare suke buɗe kantunan su. Khalifa zai zo ya kai mu. Daga nan ma sai ki raka ni wajen wata ƙawata. Murmushi ne mata na ce da ita, to shikenan, Allah ya nuna mana, sai in lallaɓa mu je ni ma in gano gari. Kullum kana ƙunshi a gida? Yawu na haɗiye kana na ɗaura da faɗin. Ni ko Fati uwani dai bata dawo daga gidan aiki ba tunda muka tafi ko? Baki ta taɓe ta ce, ki yi tsammanin ta dai zuwa shekara guda ta ko wata 6 haka. Kin san fa su basu fiye son ana zuwa ijaza ba. Ko mu sanda muke zuwa gidan aiki, sai in mun gaji sai mu yi ƙaryar ciwo, shine za su bar mu mu taho. Kin san suna da tsoro, gani za su yi zaki mace musu ne. Dariya muka saka dukanmu. Allah kuwa haka suke da wannan tsoron. Mu kuma da mun ji aiki na shirin kashe mu sai mu langwaɓe. Haka muka yi ta taɓa hira, daga baya kuma duk muka yi bacci. Bayan mun yi sallar azahar kenan. Ba mu muka tashi baccin ba sai kusan magariba. To ni dama a mugun gajiye nake ga rashin samun wadataccen hutu. Wanka ne a gurguje na ɗauro alwala. Fati ta faɗa ban ɗakin. Ina idar da sallah ana kiran magariba. Tsakanin magariba zuwa isha a lokacin minti 30 ne. Sai da muka yi isha Fati ta ajiye min wata bakar abaya ta ce, ki saka wannan a saman kayanki, ga turare sai ki shafa a jikinki. Karɓan turaren ne a hannunta ne kamar yadda ta ce. Karfe 9 dare Khalifa ya kira ta yana ƙofar gidan yana jira. Tare muka fito a jere mu uku, nan na ga dare kamar rana, kowa a cikin gida da ƙofar gidan sai hadadar su suke yi. Masu fita na yi, masu hira da takara na yi, ga sunan dai barkatai. Wata bakar mota mai kyau muka shiga. Ina shiga na tarar da wani balarabe mai gashi har kafaɗa, ya sa bakar jallabiya yana ta kallo na. Assalamu alaikum, na furta murya na rawa, dan na ga kallon da yake min yayi yawa. Fati ta juyo ta kalle ni ta dan kashe min ido. Ta mai da kallon ta wajen Sima da ke kusa da ni ta yi mishi murmushi. Na fahimci me take nufi sarai, tana nufin kar in ba da ita. Motar mu ta fice a layin mu a guje. Masmuki ya bint. Wanda muke gidan baya ya tambaye ni da fara'ar shi. Ismi Iyabo, na furta a sanyaye. Tsoro kike ji? Ya tambaye ni kafin in yi magana Fati ta ce, Hiya daifin min Nigeria. Sai ya girgiza kanshi yana min dariya. Anti Jamilatun Jiddan, kina da kyau sosai. Za mu iya zama abokai? Dan dariyar yaƙe ne dan a lokacin ban san me yake nufi da kalmar ba. Shi ma da murmushin ya bi ni. Sima kuma sai zungura ta yake yi, na yi banza da shi. A bakin katon kanti muka tsaya, ko ina lantarki. Sai hada-hada ake kamar rana. Ni dai ina biye da su Fati zungui zungui. Wannan abokin saurayin nata ko yaya muka haɗa idanu sai ya yi min murmushi. Ni dai ilahirin jikina a mace yake. Zuciyata sai harbawa take. Shagon gwalagwalai muka shiga. Abin mamakin saurayin Fati sai sawa yake ana cicciro sarƙoƙi manya-manya yana ta karawa a wuyan Fati. Da ƙyar suka ɗauki wata sarƙa da ɗan kunne masu kyau. Mana abokin na saurayin Fati har za a mayar da sarƙoƙin a muhallinsu sai ya sa hannu ya ɗauki wata mai daidaiciyar sarƙa mai mannan ɗan kunne ya ce da mai shagon, "Kam haza?" Ya tambayi mai shagon, ya faɗa mishi kuɗin. Kuɗi ya zara a aljihun shi ya biya kuɗin sarƙar. Aka sa sarƙoƙi biyu a leda daban-daban muka fito. Daga nan sai muka wuce wani gidan cin abinci mai haɗe da ɗakunan kwana. Gurasa ce aka kawo mana da nono da ake dangwalar gurasa da shi, sai shinkafa kaza cikin biryani. Ni da duk a takure nake ainun, ga kallo na masifa. Fati kuwa sai taɓe-taɓen su suke ita da saurayinta. Sima kuwa a teburin wasu matasan Larabawa ya je ya zauna abin shi. Daga ƙarshe ma suka zame suka bar mu daga ni sai Yariman kallo da murmushi. Baki tambaye ni sunana ba 'yan mata. Ban iya Larabci ba, na faɗa mishi. Kin iya Turanci to? Ya tambaye ni na ƙure ni da idanu. Ƙalilan ƙalilan. Yanzu za mu iya yin magana? Na'am, na faɗa a gajarce. What bring you to this country? Ya tambaye ni tare da bani dukkan natsuwar shi. I came to work. Na sake amsa shi cike da ƙosawar tambayar shi. Which type of work? Na yi shiru domin ban san me ma zan ce mishi ba. Tambayoyin sun mun yawa. Daga haɗuwa sai ya titse ni da tilin tambayoyi. Ina cikin zancen zuci sai ga Fati ta ƙaraso tana gyara zaman rigarta. Yi haƙuri na barki kina jira. Amma na san Salim uban magana da bin diddigi ba zai bar bakin ki ya huta ba. Dan ƙila har kakanki na huɗu sai ya tambayi sunan shi ko? Dariya ta bani sosai, haka dole na ɗan dara. Saurayinta ne ya ƙaraso, shi ma sai gyare-gyare yake. Ba mu muka koma gida ba sai wajen 2 dare. Har mun fito a motar Salim ya biyo mu. Da wannan sarƙar zinaren ya miƙo min tare da gyaɗa min kai alamar in karɓa. Fati na kalla, ita ma ta min nuni da in karɓa. Hannu na sa na amsa na ce thank you. Sai ya murmushi ya ce, za mu iya zama abokai? Ya tambaye ni. Cike da ƙosawa na ce na'am. Sai na ga yayi wani ɗan ihu tare da damƙe hannayen shi biyu. Ni dai haka na ɗingisa na shige ciki. Fati kuma a wajen na bar su ko me suke taunawa ohon musu. Ɗaki na faɗa ina mayar da numfashi. Ba wani jima da shigowa ba su Fati suka dawo tana dariya. Kakarki ta yanke saka Iyabo, in dai neman kuɗi kika shigo ƙasar nan da zummari, albishirinki ga mijin aure sukutum kin samu. Salim ya ce da ni in miƙo soyayyar shi gare ki, kuma a yadda ya nuna wallahi son ki yake. Kin ga kuɗi ya bani ya ce in baki ki yi siyayya. Kuɗin ta miƙo min, wanda a lokacin wannan kuɗi in aka canza su zuwa kuɗi namu na gida Najeriya zai iya kaiwa 100,000. 100,000 mai darajar fin miliyan 1 a wannan zamanin da kuɗi ba su da albarka. To a lokacin kuɗi babba ne 100,000. Baki na riƙe na ce, Ke Fati, ba zan karɓi waɗannan kuɗin ba ko ba gaskiya ba, domin ba zai samu soyayya ta ba zan iya auren shi ba. Na baro masoyina a ƙasata, ina da yara, iyaye, ƴan uwa. Wannan sarƙar ma cike nake da taraddadin karɓar ta. Da ƙyar Fati ta shawo kaina na yarda na amshi kuɗi da sarƙar, dan na miƙa mata na ce ta mayar mishi ma ni ba na so. Sarƙar ki saka a wuyanki da'iman, kar ki yi wasassare da ita, dan sai a sace. Kuɗi kuma ki adana abinki. Amma wallahi da ni ce Salim ya ce yana so da aure, da a mugun guje zan aure shi in watsar da rayuwar nan da nake ciki. Ke kuwa har wani irin miji kika tanadar ma kanki a gida Najeriya da kika ki amincewa da Salim? Mazan mu sun bambanta da mazan Larabawa. Ina miki kwaɗayin shiga cikin babbar daular da har mu ma za mu dangwali arziki. Akwai Alawiya da ta zauna tare da ni, Balarabe take aure. Ita ma daga Najeriya ta zo aikatau. Ya ganta tana aiki a gidansu kamar wasa ya aure ta. Yaran su biyu da duk maza. Duk shekara iyayenta da ƙannenta suna zuwa aikin haji. Iyayenta sun zama masu arziki. Yabo, ki zauna ki nutsu tsam, babu fa wanda ya ƙi kuɗi. Ni dai na yi jigum ina ta faman jujjuya maganganun a kaina, amma kaina ya ƙi ɗauka. Soyayyar Yaya Hamma kawai nake ji tana dukan raina. Ina kuma hasaso ɗimuwar da zai shiga in labarin soyayyata ko aurena da Salim ya ji kunnen su. Wata zuciya ta ce da ni, ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Kul ki yi nazari don gudun yin bawan baƙana. Ki ƙi Salim ki koma Najeriya, batun soyayyar ki da Hamma ya sha ruwa. Ko ki ga da su a gidan shi tunda dama ba furta miki kalmar soyayya ba. Ba wani alƙawari yardajje da kuka yi ke da shi. Sai na ji gabana yana dokawa. Ni dai ji kawai na yi asuba ta ina daga zaunen nan ko kwanciya ban yi ba. Ina yin sallah sai na kwanta. A cikin baccin na ji ana daka min duka. Ina buɗe idanuna muka haɗa idanu da Hajiya. Maza tashi ki haɗo kayanki, an turo mota za ki koma bakin aikinki. Bani da zaɓi, haka na haɗa kayana na fito. Tsamo tsamo a fitowa ta sai ga ni ga uwa na kacibus. Ta yi baƙi, idanunta ya yi zuru-zuru. Yanayin yadda na ganta a zahirin gaskiya hankali na ya matuƙar tashi. Hannun juna muka kama. Buɗar bakin uwa na magana ta farko ta ce, Allah ya yi za mu gana ne Iyabo, amma kin ga daga nan Najeriya zan koma. Ina so in mutu a ƙasata cikin dangina da gatana. Kuka na fashe da shi na ce, Uwani ki zauna a wajen Fati ki bani lokaci. Zan dawo, ba za ki koma ke kaɗai ba uwani. Yalla wuce ni ki bani waje, za ki tsayar da su kina baiwa, cewar Hajiya. Ina kuka ina wagen uwani har gaban motar gidan aikina. Uwani ki min alƙawarin ba za ki tafi ki bar ni ba. Ina faɗar haka na shiga mota. Ya ilahi, azaba, damuwa, ciwon baya da na ƙirji babu irin wanda a ciki ban ɗanɗane shi ba. Ga tunanin uwani da ya addabi ruhina. Sannan ga wani irin ƙunci da ya aure ni, ko da yaushe sai na zubar da hawaye. Zuciyata ɗaci take min ainun. Na yi iyayi na don ganin na bar wannan gidan aikin, abin ya ci tura. Sun ƙi saurarawa. Sai suturu da ɗan kuɗi suke bani, dan a zahiri ba su da matsala, ba su dai da fi'ili irin na tsofaffi. Haka na share wata 4, a lokacin har na fidda ran barin gidan. Na kuma san uwani ta riga da ta tafi Najeriya ta huta abinta. Sai fa in keɓe kaina in ta kuka, in ta aikin kuka. Ana haka tsohuwar da nake ma aiki ta zo ta same ni a kicin. Ta ce in haɗa kayana za ta kai ni wani gida in zauna, za su tafi yawon buɗe idanu ƙasashen Turawa. Wata 2 za su yi. Na dube ta na ɗan cakuɗa mata Larabcin ina nunar mata ta mayar da ni can inda ta ɗauko ni, Najeriya za ni. Ainihin ta shiga faɗa tana zagi na. Shi ne take faɗa ma Hajiya ce ta ce kar ta bar ni in sake komawa gida. Ta siyar da ni sun biya ta kuɗi na, don haka na zama baiwar su
wacce suke da iko da ita. Kun ji wata 'yar duma-dumar fitina. Wasu zafafan hawaye ne suka gangaro a kumatuna. Take na soma ambaton Allah. Na kwashe kayana tsaf na bi bayan su. Ina bayan mota a zaune ina ambaton Allah. Gabana yana tsananta faɗuwa. To da safe ne lokacin, amma ba mu muka isa ɗan ƙauyen nan ba sai wajajen 11 dare. Wani ƙauye ne mai kyau muka iso. Ga su da awaki masu ƙoshi da buzu-buzun gashi. Wani gidan laka muka shiga. Ta cikin gidan mai kyau an ƙawata shi da abubuwan gargajiya. Babban falon gidan wata iriyar kujerar Larabawa ce wacce babu katako, kamar fulo take irin manyan nan da bango ake jingina ta. Da wasu daɗa-daɗan mata na cikaro suna zazzaune. Sai na ga wata baƙar yarinya a cinyar wata Balarabiya. Yarinyar za ta kai shekaru 18 haka. Da na ɗauka 'yar Najeriya ce, ashe irin baƙaƙen Kenya ne. Ga ta da buɗaɗɗen idanu. Abin da ya tsorata ni, yarinyar babu kaya a jikinta. Daga ita sai brazier da pant. Shigowar mu ne Balarabiyar ta cire hannunta daga rigar breziyar yarinyar. Sai na ji duk na ruɗe, hankalina ya tashi. Nan duk suka miƙe suna ma iyayen gidana sannu da zuwa. Ɗaya daga cikin matan ta nuna min wajen zama. Na ɗan dofana a jikina na zauna. Madara aka kawo mana da roman nama babu magi sai warin tafarnuwa kawai. Inda sabo na saba da wannan cima, ni dai dan tsoro na ce na ƙoshi. Iyayen gidana suka ɗan taɓa kana suka fice abinsu. Ɗaya daga cikin Larabawan sai ta mun maganar kurame tana mun nuni da in ɗauko kayana mu je ta kai ni ɗaki. Na bi bayan ta har zuwa wani ɗaki madaidaici da gado har da durowar ajiye kaya. Da Larabci ta ce da ni, wannan shine ɗakin ki, da safe zan zaga da ke ki ga ayyukan da zaki dinga yi. Za mu biya ki sosai kuma za mu siyo miki kayan sawa. Ba ma son ƙazanta, muna yawan yin baƙi sannan ba ma son hijabi. Iyakar ki da shi sallah. Irin wannan kayan zaki dinga sawa. Ta nuna min Zatin ta gajeren wando ne mai kwalliyar tsago hagu da dama, sai ficiciyar rigar shi ko hannu babu, duka kirjinta a waje suke. A daren ranar na shiga damuwa mai tarin yawa. Bayan na rama sallolina ina zaune ina roƙon Allah, sai ga wannan baiwar Allah ta shigo. Ga kaya ki saka, sai ki same ni a falo, zan kai ki kicin. Ki dafa mu baƙin mu shayi. Kai na gyaɗa mata kaina kawai. A lokacin 1 na dare za ta yi. Ban ɗaki na shiga na yi wanka na fito. Ina buɗe kayan sai na ga wata yaloruwar riga gajera mai hannun shimi sai hular gashi. Na juya rigar na ya fi so a ƙirga. Da ƙyar na saka yadda ta fito min da zati na, sai na ji kunya duk ta kama ni. Rigar ta matse ni ainihin iyakar ta kuma gwiwa. Ina tsaye wannan balarabiyan ta shigo. Na yi sauri na kyafa wannan hular gashin a kaina. Takowa ta kusa da ni tana kamshi cikin harshen Larabci ta ce, "Kin kyau yar aiki, dole haka zaki dinga aiki a gidan nan. Wuce mu je in nuna miki kicin." Simsim na bi bayan ta har zuwa kicin. Kayan shayin da kofuna duk dai ta nuna min duk yadda zan yi. Na ɗora shayin sai na soma wanke-wanke don na ga uban wanke-wanken da ke kicin ɗin. Sai na ji gara in yi shi in rage aikina na gobe. Shayi ya dahu na zuba a wata katuwar buta mai kofuna guda 12 har da tiranta. Na ɗauka ina tafi ina harɗewa, gabana sai faɗuwa yake yi. Tun kafin ƙarasa falo nake jin waƙar Larabawa. Ga ihun mata ina ji. Na ji matse ina tunanin ta ya zan ratsa cikin mutane haka. Ina hawaye na shiga. Kusa kan da zan yi na ga mata cike da falon. Wasu suna tsaye suna rawa kuma daga su fa sai bireziya da ɗan pant. Masu wasu walwalniya sai rawar ƙugu suke yi. Wasu kuma suna zaune a kujeru suna ta shafar jikin junansu. Tashin hankalin da na gani ana yi, wallahi ba shiri na dire tiran shayin na zura a guje sai ɗaki na. Na fige hular gashin na durƙusa ina kukan tashin hankali. A fusace na ji an buɗe ƙofar ɗakin. Wannan dai wacce ta bani kaya ne. Cin zafin nama ta zabga min mari. Ashe wai na fasa kofi ajiye tiran nan da na yi da ƙarfi. Ta dinga zagina tana min barazana masu nauyin faɗi. Haka ta fige ni bata sake ni ba sai tsakiyar falon. Jikina na rawa na dinga bin su da shayi. Wasu su ɗauka wasu su ɗaga min hannu. Kun ji wata ƙaddara kuma. Da na dinga aikin dafa shayi sai wajajen 3n dare suka bari na je na kwanta. Ido na kyam kamar an soya gyaɗa. Abubuwan da na ga mata na yi a tsakankanin junansu ne ya tsaya min daram a raina. Kenan nan gidan 'yan maɗigo ne ko gidan karuwai ne aka kawo ni? Ni dai ciki na ya ɗori ruwa. Akan sallaya na kwana ina roƙon Allah. Da asuba ina yin sallah na tsira aikin gidan ko ina kaca-kaca sai kwashe rigunan bireziya da pant nake yi. Na samu leda na tattare na gyara ko ina na tsaftace komai. Wajajen 11 rana na dafa tea na haɗa da bread na karya. Har wannan lokacin babu wanda ya fito, ni kaɗai nake ɓurin tuna. Sai wata ƙatuwar mage da take ta guje-gujenta ita kaɗai. Bayan Allah nan ba su suka fito ba sai wajajen ƙarfe 2:30 na rana. Mutum biyu suka zauna, sauran huɗun suka yi tsaye sun yi shigar banzar da ta wuce ƙa'ida. Sai suka ɗaura abaya a saman kayan. Za mu fita kafin mu dawo ki abinci kuma ki gyara mana ɗaki, wanki ma duk yana nan mun tara. Cewa ɗaya daga cikin matan da na ji ana kiranta Basma. Da harshen Larabci take magana tana dasa aya suka fice. Biyun da ke zaune a kujera suna kallon wani shiri na batsa suka ce in haɗo musu karin kumallo. Da sauri na fita. Mata ne a cikin akwatin talabijin ɗin tsirara suna rawa. Ni dai ina hawaye na dafo musu shayi na turara musu gurasa na kai musu. Ɗakunan kwanan su na wuce, nan na shiga aiki ka'in da na'in don komai a zaune yake daram. Ni na kintsa komai. Na buɗe sif duk na hallage musu dogayen rigunan su. Ina wannan aikin fa na kunna injin wanki ina wanke ina busarwa sai la'asar na kammala. Ba zama na soma guga ga girki ina tashi ina dubawa. Kafin magariba dai na gama komai. Da na yi sallah sai na ɗan kwanta. Gaɓɓaina babu inda baya nishi. Ƙofar ɗakin aka turo da ƙarfi, idanuna na sauke ganin irin kallon maita da take yi min kamar mage ta ga ɗanyen kifi. A hankali take tawowa duk takunta sai in ji gabana ya sake tsananta bugawa. Kina da kyau wallahi, kina so na? Kalmar sai na ji ta yi min wani gingingin a kaina. Tunda nake ban taɓa tunanin mace za ta iya irin wannan muryar mai kashe jiki ga 'yar uwarta mace ba. Dan manuniyarta ta ɗora a wuyana tana min tafiyar tsutsa zuwa wushiriyar da ta raba ƙirjina. Baki ce komai ba. Kina so na? Ta sake maimaita min. Ni dai na kasa furta daidai da kalma ɗaya. Jikina ya mutu tubus. Roƙon Allah da nadamar baro ƙasata ta gado ya sake ɗarsuwa a zuciyata. Tsanar wannan mata sai ninka kanshi da kanshi yake yi. Karɓi kayanki, ta miƙo min babbar leda da ke hannunta. Na sa hannu cikin ƙosawa na amsa. Na gode. Iyakar abin da na faɗa kenan har ta kai bakin ƙofa ta ce, sunana Kariya, sai ta fice. Na saki wawuyar ajiyar zuciya, na kasa tsaye na kasa zaune. Da dai na ga babu sarki sai Allah sai na fita falo da zummar zuwa kicin ɗauko abinci. Da wannan riga fa iya gwiwa da aka bani fa. Kar ku mance duk nake wannan shige da ficen. Ina shiga falon na ga Kariya da Aliya suna aikata ɓarna. Gyaran murya na yi musu ko a jikinsu ina waige har na isa kicin. Tsabaragen takaici a kicin ɗin na yi zamana na ci abincin. Ni kwanciya ta akan tiles a wajen na kwana ba ni na farka ba sai asuba. Nan ciwon baya fa ya tashi sanyi yanda yake da tada ciwon ƙashi. A taƙaice sai Aliya ce ta taimaka min na iya miƙewa. Sallah sai a zaune na yi. Ranar dai ban yi aiki ba sai washe gari da na ɗan ji dama dama. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana cikin wannan ƙazanta da tashin hankali. Babu irin abin da ni Iyabu idanuna ba su gane min ba. Suturar banza ni kaina dole haka nake sanya ta ina hidimar aikina a gida.
Allah ya ga zuciyata, ba a son raina nake yi ba. Tsoro na Allah, tsoro na kai in gudu in faɗa mummunan hali. Amma wallahi da zan gudu. Kuma ina tunanin uwani ko tana can tana jira na ko ta koma Najeriya, duk ban sani ba. Babu rana mafi muni da tashin hankali da ta wuce ranar da Kariya ta zo ɗakina cikin dare da burin kasancewa tare da ni. Dama ta jima tana tattaɓa ni haka tana bani kuɗi. Ta yi ta yi in saki jikina da ita, amma Allah yana kuɓutar da ni daga sharrinta. Sakamakon addu'a da na tsananta yi babu dare ba rana. Cikin sallah ko cikin aikin bautar da nake, babu lokacin da addu'a take barin bakina. Ina kwance akan sallaya bayan na gama ƙiyamun laili, sai na ji kamar a mafarki ana raba ni da suturuna. Kasancewar jikina ko da yaushe a tsami yake da kafirar gajiya, dole bacci na zai kasance mai nauyi, kuma dama bana yi ma da wuri shi baccin. Duk abubuwan da suka yi ta wakana cikin mafarkina nake jin su a nawa wautar, ashe a zahirance suke faruwa da ni ni Iyabu. Dare mafi baki a gare ni, jin hannu da bakin Kariya inda bai dace ba shi ya dawo da ni na kasance a farke. Kaina ya so tarwatsewa baki ɗaya ma. Wuƙa ta zaro a rigar ƙirjinta yar ƙarama, sai kawai ta tsaga min gefen fuskata. Ko zafi ban ji ba, dan tafasar da zuciyata take yi kan abin da take aikata da ni ya fi min zafi fiye da yankan wuƙar. Bana so ki ce komai, in kika yi yunƙurin yi min gaddama kashe ki zan yi, in tona rami in birne ki. Ki bi umarni na in yanta ki. To a gaskiya na tsorata da kalamin Kariya, kuma ba barazana ce take yi min ba, da gaske take nufin za ta kashe ni. Maganganun Fati ne suka dawo da kaina da labarin yadda wasu daga zuwa gidan aiki ba a sake jin ɗuriyar su har abada, sai dai iyayensu da ke gida Najeriya su ji shiru. Idanuna a rintse har ta gama komai, kuma abu mafi wahala ta daga hankali shine umarta ta da ta yi kan in yi mata sak abubuwan da ta yi min. Na so in turje, sai ta yi sauri ta zaro wuƙar nan ta sake kawo min yanka. Cin zafin nama na kauce, babu shiri na so mai yi mata. Allah ya ga zuciyata ina mai kyamata dukkan abin da na yi ma Kariya da dukkan wanda ta yi min. Tun daga wannan rana sai na samu rangwame, yawan aiki sai ya ragu min. Ni dai a kullum ina roƙon Allah akan ya kawo min mafita, ya kuɓutar da ni daga wannan rayuwar baƙa. Nan fa al'amura suka ci gaba da tafiya a baibai har wata 2 ta cika. Sai nake tambayar Kariya yaushe iyayen gidana za su zo su ɗauke ni ne. A lokacin muna ban ɗaki ina mata wanka. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, na siye ki a hannunsu kamar yadda suka faɗa mini su ma siyan ki suka yi. Abin da nake so da ke shine ki cire tunani da mafarkin Najeriya a ranki, ke da Najeriya har abada. Ai sai kuka, sai zazzaɓi, daga zazzaɓi sai babbar jinya da hatta abinci sai Kariya ta bani a baki, kuma ta kira likitan sai ya zo ya duba ni. Sati na 2 cir idanuna kullum cikin danshi suke. Wata rana ina aiki a kicin, Kariya ta shigo take sanar da ni za su je umara, in zo na in kula da gidan. Har ta juya cikin tsoro na ce ina so in bi ku umaran dan Allah. Ƙur ta yi min da idanunta. Da Allah ya ɗora ni akan ta sai ta amince. Cikin murna na sako kayan jikina na bi su. Muna tafi a mota ina kallon gari. Ina lura da komai, ina sassaƙa alama a kowanne a kallon kan titin. Tafiyar ba ta wasa ba ce. Cikin amincewar Ubangiji na sai gani a Ka'aba har a jikinta. Kuka na fashe da shi na ta roƙon Allah yafiya, dan gani nake Allah ba zai yafe min kan ƙazantar da nake ake sa ni nake yi ba dan dole. Addu'a ne na maimaita babu iyaka. Zuciyata sai ta samu salama da natsuwa. Yau na yi umara gani a ɗakin Allah. A hotel ɗin wajen harami muka kwana kafin muka koma gida. Na ga 'yan ƙasa ta Najeriya, na yi magana da su na samu farin ciki. Na barbaza idanu ko Allah zai sa in ga wanda na sani a kamfaninmu, amma Allah bai haɗa mu ba. Amma na samu natsuwa a zuciyata. Insha Allah na kawo kuka na inda za a yi min magani. Allah cikin ikon shi kwana 2 da dawowar mu umara, da daddare na zage na yi ma Kariya abin da ta fi so. Sai muna da daɗi take ji. Allah sai ya matsa bakinta ta ce zan miki duk abin da zai faranta miki, zan iya miki komai. Da hikima na ce da ita ina so ki kai ni kamfani, zan tura da kayan Najeriya akwai masu tafiya, kuma zan tura ma 'yan uwana da kuɗi. Allah mai yin yadda ya so sai ta amince ba tare da ta yi tunani ba. Ni kuwa a cikin daren na haɗa kayana tsaf a wani ƙaton akwati, ko tsinke ban bari ba. Kuɗaɗe na dama suna ɗamare a marata. Na mance ban faɗa muku ba. Har setin ɗan kunne da sarƙa, awarwaro, zobe, chain ɗin ƙafa Kariya ta sai mun masu darajar gaske. Washe gari da sassafe ta kira uwar ɗakina, wannan tsohuwan da ta kawo ni. Ita ta yi mata kwatancen kamfanin, ta kira wani saurayin ta ya zo da mota ya kwashe mu da tarin kayana don na samu alkhairi sosai a gidan. Tafiya muke, ni dai addu'a ce kawai a bakina. Gabana sai yankewa yake yana ta faɗuwa. Gani nake kamar za a samu matsala. Tafiya ce ashe ba na wasa ba a gabanmu. A hanya muka yi azahar muka yi la'asar. Muna zaune a wani ƙauye gidan cin abinci sai ga kiran wayar Aliya. Ina jiyo duk abin da take faɗa don a lokacin harshe na na Larabci ya yi ƙarfi sosai. Sai hantar cikina ta soma tsitsinkewa don tsoro. Gudawa ta taru a cikina. Wani irin mugun kallo Kariya ta watsa min bayan ta ajiye wayar. Babu abin da nake ambato sai Allah. Na san shine kaɗai zai taimake ni akan duk tsananin da zan shiga. Me yasa ke tunanin ni zaki yaudara ki gudu? Ta furta da harshen Larabci. Sai da na ambaci Allah kafin na ɗaura fuskata na ce, na sanar da ke komai tun kafin mu fito. Kaya zan tura Najeriya a ajiye min, kuma a haka ma zan je in yi siyayyar kaya in haɗa ma wacce za ta tafi duk a tafi mun da su. Ba guduwa zan yi ba.
Na ƙarashe magana tare da sarƙewar harshe. Ta dai nuna kamar ta gamsu da bayani na tunda har muka kama hanya. Ba mu muka iso ƙofar gidan da muke ba sai wajen ƙarfe 1 na dare. Muna isowa wata mota ita ma tana fakawa kamar tare muke.
To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.